Komin nisan jifa, babi na 19. Bismillahirrahmanirrahim. Zaune suke cikin rufin asiri da wadata. Tun bayan auren zumuncin da aka haɗa su, Ubangiji bai ba su haihuwa ba. Tun abin bai damun su, har ya zo ya fara ɗaga musu hankali. Domin yanzu kimanin shekara 6 kenan da aurensu. Wata rana da ita ce mafarin faruwar komi, ko in ce mabuɗin ƙaddararsu. Cocin da mahaifinsu ke aiki ta kama da wuta. Suna ciki. Ta ƙone ƙurmus. Har kar ku so ku ga tashin hankalin da suka shiga lokacin da labari ya zo musu. Sun yi baƙin ciki, sun zubar da hawaye, domin mahaifansu su ne rufin asirinsu, su ne cinsu, su ne shansu. Ba su ƙara tabbatar da sun yi rashi ba sai bayan mutuwar mahaifansu. Nan fa abin da za su ci ya fara ƙoƙarin gagararsu. Shi Michael dai, tun baya ganin mahaifansu ke masu duk wani abu na buƙatar rayuwa. Bai da wani abu da yake taɓukawa, gashi kuma yanzu sun bar duniya. Ganin tsananin rayuwar da suke ciki, ya sa su sai da gidan da suke ciki na gadonsu, suka sayi ƙarami. Sauran kuɗin Michael ya fara sana'a. Tamkar an cinna ma kuɗin wuta, haka suka lalace. Ba tare da sun tsinana komi ba. Ganin hakan ya sa Vanessa ta fara aikatau gidan wani mai kuɗi. Michael dai bai samu wani aiki ba da zai iya ci da matar shi. Bayan Vanessa ta fita wurin aikinta, Michael ya tattara suturunsu masu tsada kaf ya sayar. Tun kafin ta ƙarasa shigowa gidan, ƙamshi ke dukan hancinta. Zaune yake yana yagar naman ƙatuwar kazar da ya gama dafawa. Michael, wasu kuɗi muka samu na ganka da wannan danƙwaleliyar kazar? Naman da ke bakin shi ya ƙarasa haɗiyewa. Ke dai ki zo mu ci, kar ki tsaya wasu dogayen tambayoyi. Zama ta yi suka cinye naman nan tas. Nan ya zayyana mata inda ya samu kuɗin. Cikin ƙunar zuciya ta fara magana. Amma Michael, baka kyauta mamu ba. Yanzu da ka sai da suturunmu, wanne za mu riƙa sawa? Ni fa ba duka na sayar da su ba. Sauran na ajiye mana. Abin da nake so ki gane shi ne, ni fa ba zan iya rayuwa cikin baƙin talauci ba. Zan iya yin komai don ganin na mallaki kuɗi. Ko ta wace hanya ce. Ina buƙatar magaji ko ta wace hanya ce. Ba tun yau ba, ta saba da jin ire-iren waɗannan maganganun. Don haka ba ta damu ba, ta ci gaba da gudanar da harkokinta. Haɗuwar Michael da Emmanuel ita ce sanadin faruwar komai. Emmanuel aboki ne ga Michael. Tun tasowarsu har kawo yanzu da Emmanuel ya zama shahararren mai arziki. Abokina, ka ga yadda ka koma kuwa? Arziki ya zauna, ka yi kuɗi ka bar mu cikin talauci. Ya ƙarasa maganar tare da ƙare ma Emmanuel kallo. Kai ka so zama cikin talauci abokina, ni ga shi na yi kuɗi na gaban misali. Ga iyalina ta dubi ka ga yadda na koma, kai kuma kalla ka yadda ka koma tamkar wani almajiri. Duk fa ka fita hayyacinka. Ya zan yi? Ban da dukiya. Kai ni fa waɗannan abubuwan biyu ina buƙatar yin su ta kowace hanya. Ɗa da dukiya. Michael ya ƙarasa maganar tare da fuskantar abokin nashi. To ko ta wace hanya ka ce fa? Emmanuel ya jefa mishi tambayar. Eh, ta kowace hanya in dai zan samu biyan buƙata. Kama hannun Michael Emmanuel ya yi, tare da kutsawa ɗakin shi ya zaunar da shi bakin gado. Buɗe wata ƙatuwar loka Emmanuel ya yi. Da sauri Michael ya miƙe, tare da ɗora hannu saman kai cike da mamaki. Kwantar da hankalinka, waɗannan kaɗan ne daga cikin kuɗaɗen da nake mallaka a kowace rana, ba tare da na wahala ba. Ban gane me kake nufi ba, Michael ya faɗa. Kana son yin kuɗi ka ce ta kowace hanya, Emmanuel ya faɗa. Eh, ina so. To ka biyo ni. Yau za na kai ka inda za ka yi arziki na gaban kwatance. Motar Emmanuel suka shige tare da fita daga gidan. Jeji ne babu gida gaba bare kuma baya. Sun yi tafiya mai tsayi cikin jejin da ƙafarsu kafin su tsinci kansu ƙofar wani ƙaton katafaren gida. Baki Michael ya saki tare da ƙare ma gidan kallo. Hannun shi Emmanuel ya kama suka kutsa kai tsaye cikin gidan. Gida ne babba mai ɓangarori da dama. In baka yi da gaske ba, ka yi kuskuren shiga wata kwanar, sai ka ɓace.
Ƙara kutsawa suke cikin gidan, amma har yanzu ba su zo ƙarshen shi ba. Wani ɗaki ne suka shiga ba tare da sun ƙwanƙwasa ƙofa ba. Garjejen ƙato ne zaune sama wani baƙin buzu. Kallo ɗaya za ka yi mishi ba za ka sake marmarin kallonsa ba. Mutum ne mai siffar Samudawa, mulmulele, ga wasu irin layoyi a jikin shi. Sujjada Emmanuel ya yi mishi tare da fara magana cikin wani irin amo. Michael ya tsorata matuƙa, musamman da ya ji suna magana da wani irin yare. Juyowa ya yi tare da kallon shi. Za ka yi kuɗi na ban mamaki, haihuwa kuma, ita ma za ka samu, amma da sharaɗi mai matuƙar wahala. Cike da mamaki tare da sakankancewa da lamarin wannan matsafi Michael ya fara magana. Ko ma wane sharaɗi ne na amince. Kecewa da dariya mutumin ya yi. Barka da shigowa wannan ƙungiya, yanzu za ka ji abin da muke buƙata domin cikar burinka. Dole ne ka samo mana yaron jariri. Inda hali ma, jaririn ya zama na ɗan kwana ɗaya da zuwan shi duniya. Wannan yaro da za ka samo, ɗan musulmai muke buƙata, domin da shi za mu yi aikin. Da zarar ka kawo shi, buƙatunka kaf za su biya. A take Michael ya amince da duk wasu buƙatu da ƙa'idoji da aka kafa mishi. Bayan Emmanuel ya maido shi gida, ya samu Vanessa da wannan magana. Tsalle ta yi ta dire, akan ita fa ba za ta yarda ba. Me ya kai shi shiga wannan ƙungiyar? Mata da miji sai Allah, haka Michael ya karairaye Vanessa har ta amince da wannan shiri nasu. Ko kuɗin mota ba su da su, sai da Michael ya je wurin Emmanuel ya samo. Suka nufi garin Ibadan. Shigarsu garin, kowa ƙyamarsu yake yi tare da nuna masu tsana. Mai gari kanshi tsoronsu yake, don haka ya aika aka kira mishi Malam Abu. Ci gaban labari, tun bayan fitowarsu, kai tsaye tashar mota suka samu. Ba a jima ba motar ta cika, suka ɗauki hanyar Enugu. Tun da suka shigo motar, Haidar ke kuka. Wata tsohuwa ce ta lura da halin da Vanessa ke ciki na firgici. Ga kuma jaririn da yake ta tsala kuka. "Ɗiyata," tsohuwar ta faɗa. Sam Vanessa bata san tana mata magana ba, domin hankalinta ba jikinta yake ba. "Ɗiyata," dattijuwar ta faɗa tare da taɓo Vanessa. Firgigit ta dawo daga duniyar tunanin da ta lula. "Kin bar jariri yana ta faman tsala kuka. Tunanin me kike yi haka?" Kame-kame Vanessa ta hau yi, ta ma rasa me za ta yi. Juyin duniya. An rarrashi jaririn nan, amma ya ƙi ya yi shiru. Tun mutanen motar ba su damu ba har abin ya fara damunsu. Suna dira Enugu, yaron nan ya yi shiru tare da sauke ajiyar zuciya. Suna fitowa mota kai tsaye gidan shugabansu suka nufa. Lokacin Haidar ya yi bacci. Sun sha baƙar wahala kafin su gane gidan nan. Nan fa suka dira Haidar da ke ta faman sharar bacci gaban Olunwa. "Ranka ya daɗe, ya shugaba, kamar yadda ka buƙata yau ga shi nan mun samo." Ɗaukar shi Olunwa ya yi, ya ɗaga sama, tare da ɓaɓɓakewa da mahaukaciyar dariya. Sauko yaron ya yi ƙasa tare da murtuke fuska. "Wannan jinjirin da kuka ɗauko ya zo da gardama. A yanzu aiki ba zai yiwu kan shi ba. Za ku riƙi yaron nan har sai ya yi kimanin shekaru 2. Lokacin ne za mu gudanar da aiki kan shi." Wata zufa ce ta wanke wa Michael jiki. "Ya shugaba, dole ne sai ya cika shekaru 2 muna rainon shi?" Ya ƙarasa maganar cike da damuwa. "Tabbas, in kuka ce a yi aiki kan shi a yanzu, hatta asirinku zai iya tonuwa. Yanzu za mu rufe bakin mutane su riƙa kallon yaron a matsayin na Vanessa har zuwa lokacin da za a tsafa shi." Haka suka koma gida cike da takaici gami da damuwa. Duk yadda Vanessa ta yi, ganin ta shayar da Haidar abu ya ci tura, sam ya ƙi karɓa. Ganin har maraice ya sa ganin mutane da ke ta shigowa yi musu sannu da zuwa, sai su iske ɗa. Michael ta buƙaci da ya sawo mata madarar jarirai tunda ya ƙi kama nono. A fusace ya fita cikin gari ya sawo da sauran kuɗin da ke hannun shi. Lokaci ɗaya ƙaunar Haidar ta ɗarsu cikin zuciyar Vanessa. Taron suna suka haɗa, tare da raɗa ma yaro suna Busari. Tun bayan ɓacewar Haidar, Inna Hassu ta fita hayyacinta.
Ba ci ba sha sai kuka kowanne lokaci. Da ƙyar da roƙon Allah ta fara dawowa cikin natsuwarta. Amma duk ta rame, kallo ɗaya za ka yi mata dole ta baka tausayi. Kullum addu'arsu ita ce, Allah ya bayyana musu ɗansu a duk halin da yake ciki. Haka suka ci gaba da rainon Busari, ga tarin kuɗin da yake ci masu. Ƙauna mai tsanani ta shiga tsakanin Vanessa da kuma Busari. Michael kula yake da yaron nan, sam baya ƙaunar shi. Ya ci mashi kuɗi masu yawa a cikin yanayin rashi. Don haka ya zage damtse wurin ciyar da shi, don ya san nan gaba shi ne mai bashi kuɗin. Vanessa ta sanya a ranta, sam ba za ta bayar da Busari ba, kawai su riƙe shi a matsayin ɗansu su haƙura da yin kuɗin. A yau ne Busari ya cika kimanin shekara 1. Tafiya kuwa babu inda bai zuwa da ƙafarsa. Tun tasowar shi da Vanessa kaɗai ya yarda, sam bai zuwa wurin Michael, domin da wuya su haɗe bai buge shi ba. Kwata-kwata bai ƙaunar shi. Wasa yake a tsakar gidan nasu mai cike da ƙasa, duk inda ka wurga idonka. Michael da shigowar shi kenan, tsayawa ya yi tare da kafa Busari da ido. Ya tsani yaron can, a kullum ƙirgar kwanakin da suka rage mishi yake yi, ya tafi kowa ma ya huta. Jawo shi ya yi daga cikin yaran maƙwabta ya shiga shirgar shi. Cikin bacci Vanessa ta jiyo ihun Busari. A guje ta fito don ganin wanda ke bugar mata ɗa. Michael ta hango riƙe da hannuwan Busari ya ɗaga shi sama sai faman bugu yake yi. Ganin yadda ake dukan Busari ya sa sauran yaran ficewa daga gidan a guje. Fisge ɗanta ta yi tare da kallon Michael. Wai me yasa baka son yaron nan? In dai zai ganka yanzu hankalin shi ya tashi. Yaro, shi yasa ko wurinka bai son zuwa. Ta ƙarasa maganar tamkar za ta yi kuka, tare da saɓa Busari a kafaɗarta. Na tsani yaron nan, ba don shi ne arzikina nan gaba ba, da tuni na kashe shi. Ba ni son ganin shi kwata-kwata. Kai a tunaninka za ni bari ku cutar mini da yaro? Ai tuni wannan gurin naka na son tsafa shi, na tarwatsa shi. A yadda nake son yaron nan ba za ni iya rabuwa da shi ba. Don haka ka sa ma ranka haƙuri, kuɗi ne ko nan gaba in muna da rabo za mu yi su. Tamkar saukar aradu haka ya riƙa jin saukar maganganun Vanessa. Ƙarya kike Vanessa, dole ne mu tsafa wannan yaron ko kina so ko baki so. Ya ƙarashe maganar tare da nuna ta da yatsa cike da tsantsar ɓacin rai. Ban taɓa ƙetare umarninka ba, amma yanzu za ni fara. In dai akan Busari ne, da in rasa shi gara asirinmu ya tono. Kowa ma ya san halin da muke ciki. Tana gama maganar ta shige ɗaki. Mutuwar tsaye ya yi, yana ayyanawa a ran shi tabbas sai sun yi aiki kan Vanessa. Kwantar da Busari da ya fara bacci ta yi tare da kafe shi da ido. Kasancewar shi jinin Fulani, gashin kan shi kwance yake luf. Ga girar idon shi tamkar ta mata zara-zara. Fari ne sosai domin Inna Hassu ya biyo. Ajiyar zuciya kawai yake saukewa cikin bacci. Tausayin yaron ne ya rufe ta. Ko ya mahaifan shi ke ciki yanzu? Tabbas sun cutar da su ta hanyar raba su da ɗansu. Tun daga lokacin Michael ya canza taku, ya riƙa jan Busari a jikin shi, amma sam yaron da ya gan shi zai maƙale ma Vanessa yana kuka. Wannan abu yana matuƙar ɓata ma Michael rai. Ga shi lokacin cikar shi shekara 2 ya kusanto. Kasancewar yanzu Michael yana fita aikin ƙarfi, duk in zai dawo, sai ya tahowa da Busari tsaraba ta kayan lashe-lashe. Duk dan dai yaron ya saki jiki da shi. Amma for ya ƙi ko da yadda ya ɗauke shi. Vanessa kuwa kaffa-kaffa take da Busari, domin sam bata yarda da Michael ba. Ta san zai iya aikata komai don ganin cikar gurin shi. Sak Busari daga shigar shi da yanayin shi ya koma irin na Kiristoci. Sai dai abu ɗaya ne tun tashin shi, Vanessa ta lura. Bai yi, ko sun je coci suna bauta, bata taɓa ganin yayi irin yadda suke yi ba. Bata wani damu ba, domin ta sa a ranta yarinta ce, nan gaba zai yi. Kulawar da Michael ke nuna ma Busari ya sa Vanessa ta ɗan saki jiki da shi. Abin da bata sani ba shine, hatta ita Michael bai bari ba, sai da ya sa aka rufe mata baki. Ranar daren da Busari zai cika shekaru 2, ranar Michael ya yi amfani da wani hayaƙi ba tare da Vanessa ta sani ba.
Asubahin farko. To masu sauraro.